بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi da muka haɗuwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Gwallaga a nan birnin Bauchi, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wannan shine darasi na uku cikin darussan tafsirin Alkur'ani mai girma da muke yi a wannan masallaci. Yau Asabat 13 ga watan Safar shekara 1444 bayan hijirar ma'aikin Allah annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. 10 kenan ga watan tara na shekara ta 2022 miladiya. Mun karanta aya ta 42 da kuma ta 3 da kuma 43 a cikin darasi na baya. Yau da yardar Allah za mu ƙara gaba, amma kafin nan akwai waɗanda suka rubuta, waɗansu kuma suka yi magana kai tsaye akan waɗansu matsaloli da suka shafi ayar da muka karanta akan wala tashtaru bi ayati thamanan qalila. Shin yana daga cikin ciniki akan ayoyin Allah ko sai da su ko cin abinci da ayoyin Allah karantar da Alƙur'ani da malaman Islamiyya ke yi a biya su? Shin yana daga cikin haka sayar da littattafan na addini da mutum zai rubuta ko a yi appeal fund a tara kuɗi wa wanda ya rubuta? To kana iya ƙarawa ma da cewa ruƙiya da za a yi don karanta Alƙur'ani wa wani don ya nemi magani a biya shi, shin yana daga cikin sai da ayoyin Allah? Kana iya ƙarawa da malamin da zai yi wa'azi ko ya yi huɗuba ko ya yi limanci da ayoyin Allah ya yi amfani kuma aka ba shi wani abu ko sadaka ko kyauta ko aka biya shi, yana daga cikin sai da ayoyin Allah? Ga bayaninsu kamar haka. Da farko, dukkan abin da mutum ya yi shi ba da niyyar wato ciniki akan ayar Allah ba, sai dai da niyyar ya yi ne saboda Allah ɗin, sai aka ba shi wani abu da sunan mukafa'a. Wannan mukafa'a ɗin wato kamar share guminsa ne da kuma yi masa alheri da ihsani akan kyautatawarsa wa wanda aka yi wa ko wa addini gaba ɗaya ko wa al'umma, da sunan sadaka ko da sunan kyauta ko ma da sunan ujira. Bi ma'ana ya yi ne sai aka biya shi akan ɗawainiyarsa da wahalarsa. Wannan ba laifi ba ne a addini bisa magana ta jumhurin malamai. Ya haɗa kusan dukkan waɗannan da na yi magana a kansu. Karantar da Alƙur'ani da mutum zai yi wa ‘ya'yanka da allo ko da mushafi, ko ya karantar da su harufan Alƙur'ani su iya karantawa su haɗa baƙin, ko ya karantar da su da ka, ko ya karantar da su da littafi tartilan, wannan dukansa ba laifi ba ne a addini a ba wa mutum wani abu da sunan sadaka ko kyauta ko an biya shi akan ɗawainiyarsa da hidimarsa. Idan ya karɓa bai ci haramun ba, kuma wannan aya ba ta shafe shi ba. Dalili akan wannan shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama na Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi wanda yake cikin Sahih Bukhari. Wata mata ta zo ta tsaya gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ta ce, ya Rasulallah, ji'tu ahabu nafsi lak, na zo ne don in baka kaina. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kalle ta, ya sunkuya kansa sai ya shiru, bai yi niyyar ya aure ta ba. Sai wani ya gane hakan sai ce, ya Rasulallah, idan kai baka buƙata akwai masu buƙata, ga mu anan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, to matso, kana so in auren maka da ita, kawo sadaki. Sai ce, ai ban da komi.
Ya ce baka da komi? Ya ce ai dole sai da sadaki. Ya ce bana da komi sai wannan gwadon da na yafa. Ya ce in ka bata kai kuma ka yafa me? Je ka nemo wani abu ko zoben bakin ƙarfe ka samo ka kawo, zan aure maka da ita. Ya je zaga ya dawo bai samo komi ba, ba ko kobo, ba ko sisi, ba kaya, ba abun da zai sai kaya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ba dai za a hana ka matar gaba ɗaya ba, amma kai kuma dole sai ka kawo wani abu. Sai ce ai ban da komi. Ya ce kana da wani abu na haddar Alkur'ani? Ya ce wannan kan akwai, in ba kuɗi ma akwai tilawa. Ina da ina ka iya? Ya ce na iya kaza, na iya kaza, na iya kaza. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mallaktuka ha bima ma'aka min alquran, na mallakar maka da ita da abin da ka haddace na Alqur'ani. Malamai suka ce ai ba Qur'anin aka saya aka ɗauka aka bata ba. Suka ce ladar da zai karantar da ita Alƙur'anin, wanda da ya kamata ita kuma ta biya, sai a yi masa farashi, a yi kuɗin wannan aikin da zai na hidima ya zama daidai da kuɗin sadakinta. Ina fata an fahimta. Malamai suka ce wannan dalili ne akan ka karantar da Ƙur'ani a biya ka, tunda aka mai da Ƙur'ani a madadin kamar yadda ake ba da kuɗi. Ai Allah ya ce in za a yi aure wa atun nisa a sadaqatihinna nihla. Kaga sadaki kuma wani abu ne mai kima. To tunda aka mai da Ƙur'ani a wannan babin, ya zama ana iya karantar da shi kuma a biya mutum. Sannan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, shi ma wanda yana cikin Sahih Bukhari, hadisin Anas dan Malik, ya ce inna ahaqqa ma akhadhtum alaihi ajran kitabullah. Mafificin abin da za ku karɓi lada a kai shine littafin Allah. Ai akwai wani abu ne da za ka yi ka ci halal sama da a ce ka ci akan ayar Allah da kai mata hidima aka baka mukafa'a? Wannan ya zama dalili akan karantar da Ƙur'ani, kuma ya zama dalili akan karɓar wani abu na lada idan mutum ya karanta wani Ƙur'ani da sunan magani don jinya. Wannan an samu nassi a kansa. Abu Sa'idin al-Khudri, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya ce sun fito tafiya sai suka zo wani gari, suka nemi a basu bakunci aka hana. Sai suka samu wuri a bayan gari suka zauna. Sai sarkin garin wani abu mai dafi ya cije shi, ana ta neman magani aka rasa. Sai aka ce a je wajen bakin nan ko akwai mai magani. Aka zo aka tambaye su, Abu Sa'id ya miƙe ya ce ƙwarai akwai magani. Suka je, ya ga sarki wato yana cikin halin kakanikayi, sai ce akwai magani amma sai mun yi tsada an biya ni kafin in yi. Aka ce nawa za a biya ka? Suka tsadance akan za a ba su tumaki har guda 40 kafin ya yi magani wa sarki. Shikenan yana zuwa ya sunkuya, tun da su ba su iya karatu ba, ya tofa Fatiha, sirrin Fatiha kadai ya bayar, sai kafar mutumin nan ta warke, kuma wannan dafin ya faɗi, mutum ya miƙe kamar bai taɓa ciwo ba. Sai aka bashi waɗannan a matsayin lada. Sai shi da mutanensa suka ce ba za mu taɓa ba sai mun tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Suka kawo wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce me ka karanta mutumin ya warke? Ya ce ai Fatiha ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ma adraka annaha ruqya, ta ina ka gano wannan sirri? Ai Fatiha tana yi kenan. Don haka ya karanta Fatiha an bashi abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kun zo kasawa a kasa da ni nima. Wannan shi yasa malamai suka ce ya halatta mutum ya yi ruqiya kuma a bashi wani abu na lada. Ya halatta ma mutum ya yi tsada a kai, kamar yadda ya halatta ka yi tsada a kan zan karantar da 'ya'yanka su haddace Ƙur'ani. Idan an gama yaronka suka haddace Ƙur'ani, me za ka mun? Eh, in yarana suka haddace Ƙur'ani ka zo zan biya maka kujeran maka, zan sai maka mota, zan maka aure, zan baka gida. Ai Ƙur'ani ya kai ai haka. Wannan shine ake ce ju'ala, shine ka gama kafin a biya ka. Ya haddace Ƙur'ani kafin a biya, ko kuma ya sauke da tartil kafin a biya, ko kuma a yi ijara, shine kowane wata ko kowane sati ko kowane darasi za a biya kaza. Wannan duka ya halatta. Wannan shine maganan jumhurin malamai. Amma al-Imam Abu Hanifa ya ce bai halatta ba, saboda shi ma yana cikin yashtaruna bi ayati llahi thamanan qalila, ya ce an sai da ayoyin Allah ne. Malamai suka ce wannan baya cikin haka, tunda akwai nassi ga hadisi ya tabbata, inda laifi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai faɗi haka akai ba. Don haka ba laifi ba ne bisa ga zancen da ya fi rinjaye. An fahimta ko? Sai dai bambanci tsakaninsa Da wanda muka faɗa a baya wanda za a ɗauke shi hayar ya yi saukan ƙur'ani a biya shi, akwai bambanci da wannan. Shi karatun zalla ibada ce mai zaman kanta, ba a biyan kuɗi a kanta. Amma wannan jinya kai wa mutum ya biya ka, wannan karantar da hidimar ilimi kai aka biya ka, wannan kuma zallan karatun ne kai kai wa kai. Ina fata kun gane bambancin. Kar mutum ya ce ya zaka ce wancan ba kyau wannan akwai kyau. Eh, akwai bambanci tsakanin karanta mun Qur'ani ka sauke ni kuma in biya ka, da shi da karantar da ni alqur'ani in biya ka. Ai akwai bambanci. Wannan fa'ida ce kasira, wannan kuma fa'ida ce muta'addiya. Don haka wannan tunda fa'idar ta je ga wani, wannan duka tsakanin kai da Allah ne, ka karanta ayoyin kuma kai addu'a ka roƙe shi, to ya za a biya ka akan wannan? Wannan kuma shi ka karantar da shi ne, wannan kuma ka masa jinya ne. Ina fata an gane bambancin. Don haka wannan shi yasa ya halatta, wannan kuma bai halatta ba. Sannan kuma ba a samu magabata suna haka ba, wannan kuma an samu magabata suna yi, suna karantarwa a biya su, sannan kuma suna yin ruƙiya a biya su. Wancan kuma inda ana yi a biya da su suka riga yi, wanda duk ya haddace Qur'ani cikin sahabbai, sai mutum ya zo ya ce wa Abdullahi ibn Mas'ud, ai kafi mu duka iya karatu tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baka lasisin haka, karanta mun Qur'ani ka mun addu'a in biya ka. Da haka suka yi. Law kana khairan la sabaquna ilai. Don haka shi yasa wancan bai halatta ba, wannan ya halatta. Sai dai jan kunne akan da malami da mai ruƙiya da duk wanda zai zama zai wani abu na addini a biya shi, wanda ya hada da malamin da zai yi wa'azi shi kuma a bashi wani abu na kyauta, ko malamin da zai karantar da mutane ba wai koyar da ƙur'ani ba, mai wa'azi a bashi wani abu na kyauta ko a bashi wani abu na sadaka ya karɓa, wannan duka ya halatta. Shine ma'anar wato Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce man sana'a lakum ma'rufan fakafi'u, duk wanda ya muku abu mai kyau ko kuma ku saka masa. Ai ba wanda ya maka mai kyau sama da wanda ya karantar da kai addini. Don haka sai kai kyauta wa malami ko kai sadaka wa malami, wannan abu ne mai kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tahadu tahabbu, ku riƙa ba da kyauta zai sa ku kyautata ƙauna a tsakaninku. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin na Aisha a cikin sahih ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam la yaruddul hadiyya, in aka bashi kyauta baya kin karɓa. Duk wanda ya bashi kyauta yakan karɓa, ya ce wa yuthibu alaiha, yakan ma ba da tukuici idan an mai kyauta. Wanda aka aiko shi da kyautan sai ya bashi tukuici. Shi wanda ya bayar ma in ya kawo wani abu sai Annabi ya ce kai ma bari in baka wani abu, saboda ai ya zama alheri mutabadal ne. Ina fata an fahimta. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam an kawo an bashi wani abu, ai shine malamin malamai. Don haka in ya karɓa ya ci, duk abin da aka ba wa malami shi ma a irin haka shi ma ya halatta ya ci. Abin da bai halatta ba in ji malamai shine mutum ya zama niyyarsa ita ce don a biya shi yasa yake yi, don a biya shi kaɗai yake karantar da Ƙur'ani, ta yadda inda mutumin zai makara wajen biya zai yi rigima akan kuɗinsa, kamar yadda wanda ya yi aikin leburanci shi ma zai ce zai yi rigima akan a biya shi kuɗinsa. A'a, asalin manufar saboda Allah ne, amma abin da aka baka mukafa'a ne. Sawa'un gwamnati ce ta biya ka, ko kamfani ne ya biya ka, ko mutum ne individual ya biya ka, duk wannan babu laifi idan manufarka da niyyarka saboda Allah kai aka maka mukafa'a. Wannan shine malamai suka ce bambancin akhadtu li'a'mal da kuma amiltu li'akhudh. Akhadtu li'a'mal shine na karɓa ne don ya ƙara mun ƙwarin gwiwa da karsashi in yi aikin. Na karɓi albashin islamiyya don ya ƙara mun ƙwarin gwiwa ya taimake ni nima in karantar. Na yi wa'azi ko na yi huɗuba an ban wani abu na karɓa don ya ƙara mun alheri da jin cewa ashe abin da nake yi mutane suna so har suka mun alheri a kai. Ina fata an fahimta. Wannan ka karɓa don ka ƙara yi, da kuma amiltu li akhudh, na yi ne don in karɓa. Wancan shine bai halatta ba, na biyun na farkon ya halatta. Dama ka yi ne asali don a biya ka, wannan bai halatta ba. Amma ka yi saboda Allah sai aka biya ka, abinda aka baka sai ya ƙara maka ƙwarin gwiwa wajen yi, wannan duka ya halatta. Ina fata mun fahimta. Haka kuma za ka haɗa shi akan littafin addini da aka rubuta. Mutum ya rubuta littafi sai ya sayar, ko ya ce a tara masa kuɗi saboda wato akan wannan littafin da ya yi. Ba shi ne yin gidauniya akan lancin ɗin littafi ba? Ai wannan duka bai kai Alƙur'ani da kansa a sayar ba.
Duk littafin da aka sayar ai bai kai darajar Alƙur'ani ba. To idan ya halatta a sai da Alƙur'ani, ai min babi aula kuma a sai da wani littafin da bai kai Alƙur'ani ba. To malamai kuwa jumhurinsu sun tabbatar da halaccin mutum ya rubuta Alƙur'ani ya sayar, ko ya buga ya sayar, ko ya rubuta a jikin allo ya sayar. Ina fata an fahimta. Matuƙar ya zama daidai da irin abin da muka faɗa akan malamin da ya karantar, duka iri ɗaya ne, manufar saboda Allah, amma kuma mutum ya karɓo wani abu don ya ƙwara masa ƙwarin gwiwa, saboda cinikin da aka zo yi ba ana cinikin ayoyin Allah ba ne, ana cinikin takardar ne da tawadar da kuma wahalar ɗawainiyar bugawar da kuma ɗawainiyar rubutawar, a kansa ake cinikin. Don haka shi yasa zaka ga ko farashin da ake sai da Qur'ani, ai kai ka san bai kai farashin da za a ce wannan shine yanda za a sai da Qur'ani ba. Ai littattafai da mutane suka rubuta wanda ya kai girman Alƙur'ani ya fi tsada akan Alƙur'anin. Da gani ka san mukafa'a ce, ba farashin Alƙur'anin ba ne. An fahimta ko? Malaman Hanabila su ne kaɗai waɗanda suka ce bai halatta ba bai'ul masahif, sai da littattafan, sai da Alƙur'ani. Amma jumhurin malamai na Malikiya da Hanafiya da Shafi'iyya duka sun nuna ya halatta. Saboda haka aka samu cewa magabata a zamaninsu ana yin haka min duni nakir, kuma babu wani da ya ce wannan abun laifi ne, sai kawai abin da aka samu daga wurin malaman Hanabila. Don haka wannan ba laifi ba ne, shi ma yana baya daga cikin wala tashtaru bi ayati thamanan qalila. Ina fata mun fahimta. Don haka sai mu shiga cikin karatunmu na yau da yardar Allah, aya ta 44 kenan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب.
Na'am.
أفلا تعقلون.
Allah ya maka albarka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ata'muruna an-nasa bil birr wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala ta'qilun. Allah ya ce, shin za ku rinka umartar mutane da yin nagarta da aiki nagari, wa tansawna anfusakum, sai ku kuma ku rinka barin kawunanku ko ku manta kawunanku akan ku umurci kanku kuma ku aikata abin da kuka ce a aikatan? Wa antum tatluna alkitab, alhali kuna karanta littafi kuna ganin ba haka ya dace ku yi ba. Afala ta'qilun, shin ba kwa hankalta ne? Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan aya, kamar yadda al-Imamu Qatada Ibnu Da'amat Sadusi yake cewa Allah yana zargin Ahlul kitabi ne da wani mummunan aiki nasu da wata mummunar ɗabi'a tasu, malamai daga cikinsu masana waɗanda ke wa'azi wa wasu su yi aiki, amma su su koma bayan fage su ƙi yin aiki da abin da suka ce Allah ya ce a yi. Idan aka zo magana sun fi kowa zaƙin baki wajen cewa Allah ya ce, annabi ya ce, amma aka zo aiki kuma su suke baya, su ba za su aikata abin da suka ce Allah ya ce a aikata ba. Wannan shine zargin da Allah ya musu, wanda ya haɗa da duk wanda ya yi irin nasu ba sai su kaɗai ba. Shi yasa Ibnu Kathir, Allah ya masa rahama, yake cewa kaifa yaliqu bikum ya ma'shara ahlil kitab wa antum ta'muruna an-nasa bil bir. Yace ta yaya zai dace? Ai ba zai dace ba gare ku, ya ku taron ma'abota littafi, kuna umartar mutane akan su yi mai kyau, ku kuma an tansau anfusakum, ku kuma sai ku rinka mantawa da kawunanku. Fala ta'tamiru bima ta'muruna bi bima ta'muruna an-nasa bi, ku ba kwa umartar kanku akan ku yi abin da kuka ce mutane su kuma su aikata. Wannan shine abin da wannan aya take karantar da mu, cewa Allah Maɗaukakin sarki yana zargi, shi yasa ya fara da istifham taubihi, tambaya irin ta zargi, tambaya irin ta ƙurewa da nuna ba daidai aka yi ba. Ta yaya za ku umarci mutane su yi mai kyau, ku kuma ba za ku yi mai kyau ɗin da kuka ce su yin ba, alhali kuna karantawa a littafi kun san haka ba daidai ba ne? Shin ba ku da hankali ne?
Shi afala taqilun, shi kuma istifham ne inkari wanda ya mafi wancan muni. Ta yaya kun ce a yi mai kyau, ku kuma kuka manta kanku? Shin ba kwa da hankali ne? Saboda in ba marar hankali ba, wane ne abu mai kyau ya san mai kyau ɗin ne zai nuna wa wani ya ci amfanin abu mai kyau ɗin, shi kuma bai ba wa kansa mai kyau ɗin ba? In ba mahaukaci ba, ba wanda zai yi wannan. Shi yasa Allah ya kwatanta duk malamin da ke karantar da mai kyau, shi kuma ba zai yi mai kyau ɗin ba, ko duk mutumin da ke hana mai muni, shi kuma sai yi mai munin. Ya kwatanta shi da marar hankali, daidai yake da mahaukaci wanda za a iya bashi abinci mai kyau ya ɗauka ya ba wani, shi kuma ya ɗauki mummuna ya ci. Wanda zai iya nuna wani hanya, shi kuma sai bi mummunar hanya. Wanda zai iya wato idan ya ga wani zai fada cikin haɗari ya je ya ture shi, shi kuma sai ya tsaya, shi kuma abin haɗarin ya fada a kansa. Wannan duka aiki ne na rashin hankali, kuma duk mutumin da ya yi irin haka ya yi daidai da mara hankali. Ibnu Ashur ya ce dalilin kawo wannan aya ko munasabar kawo ta a tsakanin nan shine ai Allah ya yi magana da Ahlul kitabi akan aiki ne. Ya ce musu wato wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Yayi umarni da aiki mai kyau wanda yana daga cikin khisalul bir. Sai ce to ta yaya ku kuma za ku yi umarni akan irin wannan abun da aka faɗan, ku kuma ku manta kawunanku, ku kuma ba ku aikata ba? Shine ma'anar wato a ta'muruna nasa bilbir. Albir shine khisalul, wato khisalul khair, ko kuma jima'ul khair kamar yadda Ibnu Kathir ya ce, ko kuma wato ta'atullahi bil imani wal amali salih. Duk abin da ya shafi biyayya ga Allah ta hanyar yin imani da shi da kuma yin ayyukan da suke gaskata imanin, wannan shi ake ce albir. Albir kuma duk abu mai kyau da duk abu na nagarta da duk abin da addini ya karantar, sawa'un haƙƙi ne tsakanin bawa da Ubangiji, ko haƙƙi ne tsakanin bawa da karan kansa, ko haƙƙi ne tsakanin bawa da bawa, waɗannan dukkansu idan addini ne ya ce a yi kuma suna da kyau, to wannan shi ake ce masa albir. Allah ya tara ma'anar irin wannan a cikin Suratul Bakara, laisal birra an tuwallu wujuhakum.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله.
Na'am.
ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Na'am. Na'am. A cikin wannan aya Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya faɗi khisalul bir duka da muka ambata tsakanin bawa da Ubangiji, kamar aƙida da imani. Walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhiri wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin. Ya kuma faɗi haƙƙi tsakanin bawa da Ubangiji na ayyuka na gaba, wa aqama sala. Ya faɗi haƙƙi tsakanin bawa da Ubangiji na dukiya, wa ata zaka. Ya faɗi haƙƙi na tsakanin bawa da bawa wajen wato kyautatawa, wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin. Ya faɗi kuma haƙƙi tsakanin bawa da karan kansa, mutum ya zama yana da ɗabi'u masu kyau na haƙuri, wa sabirina fil ba'sa'i wad darra, da kuma na cika alkawari, wal mufuna bi ahdihim idza ahadu. Kaga duk ɗabi'u masu kyau su ake ce musu albir.
To shine Allah ya ce, shin ku kwa umarci mutane da duk wani abu mai kyau, sawa'un tsakaninku da Ubangiji ko tsakaninku da junanku ko tsakaninku da karan kanku, ku kuma ba ku yi aiki da haka ba? Wa tansawna anfusakum, kuma ku sai ku rinka mantawa da kawunanku. Tansawun daga annisiyan. Annisiyanu a larabci yana zuwa da ma'anar manta abu. Mutum ya sani kuma sai ya zo wato ya ji abun bai, wato ya tafi. Shine zahabu shay'i al-ma'lumi an zihnil insan. Yana cikin kwakwalwarka sai ka ji kuma ya tafi. Ana samun wannan bil ghafla, mutum ya gafala ko ɗan kaɗan ko kuma ya zama ya tafi kenan kwata-kwata. Wannan sunansa annisiyan. Ana kuma kiran annisiyan ana nufin barin abu, ba dole sai ya tafi a cikin kwakwalwarka ba, yana na kwakwalwarka amma ka yi watsi da shi, shi ma ana ce masa annisiyan. Duka ya zo a cikin Alkur'ani. Annisiyan da ake nufi a nan shine barin abu da watsi da shi bayan ka san shi, ba wai ka manta ba. An fahimta ko? Yana daidai da ma'anan nasullaha fanasiyahum, sun manta da Allah sai Allah ya manta da su. Kaga ai Allah baya mantuwa, yana nufi sun yi watsi da Allah sai Allah ma yi watsi da su, ko sun bar Allah sai Allah ma ya bar su. Yana daidai da ma'anan wala takunu kalladhina nasullaha fa ansahum anfusahum. Yana daidai da ma'anar wato falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idza hum mublisun. To duk wannan ma'anansa annisiyan ne na cewa mutum ya bar abu. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha. Kaga baya a ce ya ce wa man a'rada bi ma'ana fa a'radta anha, kai banza da ayoyinmu, don haka wa kadhalika al-yawma tunsa, kai ma yau haka za a yi banza da kai. Don haka mutum ya yi banza da abu bayan ya ji ya gane, to shine ma'anar yaya za ku koyar da abu ku kuma ku yi banza da kanku, ya za ku ce a yi ku kuma ku bar kawunanku. Idan mutum aka ce ya manta, ba wai ya manta kwakwalwarsa ba ne. Kamar kai ne a ce wane na kiranka ka ce manta da shi, kana nufi ya mantar da shi a cikin kwakwalwarsa? A'a, wai a yi banza da shi, a yi watsi da shi, a bar shi. To irin wannan shine abin da ake nufi a nan. Wato ba ana nufi nisiyan irin na mantawa a cikin ƙwaƙwalwa ba, duk da cewa akwai 'yar alaƙa tsakaninsu. Mantuwa na cikin ƙwaƙwalwa da Allah a nan maɗaukakin sarki ya ce nasullaha fanasiyahum, sun manta da Allah sai Allah ya manta da su. Kaga ba ma'anarsa na mantuwa na ƙwaƙwalwa ba, don la yadhillu rabbi wala yansa, irin wancan mantuwan Allah baya yi. Shine wato kwakwalwarka tana tune da abu, daga baya ka nema ka rasa. Irin wannan mantuwar ɗan adam kaɗai ke yin ta. Shine kuma irin mantuwar da wato okay, ba ita ce mantuwar da ake nufi ba a nan. Irin mantuwar da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa qala ara'aita idh awaina ila sakhrati fa inni nasitu al-huta wa ma ansanihu illa shaytanu an adhkura. Kaga wannan mantuwa ne na cikin ƙwaƙwalwa, ka nema ka rasa. Yana daidai da ma'anar Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa in ma yunsiyannaka shaytanu fala taq'ud ba'da dhikra ma'al qaumi zalimin. Shine ma'anan faɗin Allah ta'ala wadhkur rabbaka idza nasita. Idan ka manta daga baya sai ka tuna, to ka tuna da Ubangijinka bayan da ka manta wato da abin da aka ce maka ka yi. Don haka wato watan sauna anfusakum bi ma'ana wa tatrukuna anfusakum, ya kuke barin kawunanku akan abin da kuka ce mutane su yi kuma kun san mai kyau ne. Wa antum tatluna alkitab, ai wa antum taqra'una alkitab, alhali kuna karantawa a littafi cewa abin da ka ce a yin nan kai ya kamata ka fara yi kafin wani ya yi. Ko kuma kuna karantawa a littafi cewa yin hakan ba daidai ba ne. Ko kuma ta yaya za a yi mai karatun littafi kuma ya gaya wa wani abin da ke cikin littafin, shi kuma bai amfana da abin da ke cikin littafin ba? Duk yana cikin ma'anan wa antum tatluna alkitab. Shi yasa Allah ya ce afala taqilun, shin ku ba kwa da hankali ne? Shin ba kwa hankalta ne akan cewa abin da kuke yi cutar da kanku kuke yi? Afala taqilun daga al'aql. Al'aql shine ake ce hankali. Asalin ma'anan al'aql wato Abin nan a Larabci shine almana. An kira shi almana li'annahu yamna'u sahibahu ya'maluhu ghairu aqil. Yana hankali shi ke hana mutum ai ba zai yi abin da mara hankali zai yi ba. Shi yasa baka yin irin yadda dabba take yi, saboda ita bata da hankali. Shi yasa kuma aka kira al'iqal da sunan abin da ake sa wa raƙumi ake masa linzami, shi ke hana shi kar ya motsa, shi ke hana shi a sa ya kwana, saboda hankalin bai da hankali, shi yasa sai an juya wannan abun. To shi yasa shi ma ɗan adam aka sa wa abin da ke cikin ƙwaƙwalwarsa da zuciyarsa na controlling ɗin yin abin da yake yi mai kyau ko ya hana shi yin mara kyau da cewa al'aqal, saboda shi yake hana shi yin abin da bai dace ba. Wannan yana daga cikin fa'idojin da Ibnu Ashur ya faɗa a cikin At-Tahriru wa Tanwir. To a cikin wannan aya Allah Maɗaukakin sarki ya ce, me yasa kuke umarni da abin da ku ba ku aikatawa? Wannan ayar tana kama da ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Tana kama da ayar da Allah Maɗaukakin sarki ke cewa dangane da Shu'aib, wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an. Ni ba zan saba muku da abin da na hana ku ba. Duk abin da na hana ku, ai ni ma zan bari tare da ku. Duk abin da na umarce ku, ni ma zan aikata tare da ku. To shin idan mutum baya aikata abu mai kyau sai ya daina karantarwa, ko kuma idan abin da mutum ya hana shi ma yana aikatawa sai ya daina cewa ba kyau saboda wannan aya? Wannan haka waɗansu suka fahimta, amma fahimta ce ta kuskure, kamar yadda Fakhruddin Razi ya faɗa. Abin da yake daidai, kamar yadda Ibnu Kathir ya faɗa, shine ayar ba tana zargin malamin da baya aikata abin da yake umarni da cewa me yasa yake umarnin alhali baya aikatawa bane. A'a, ayar tana zarginsa akan me yasa baya aikata abin da yayi umarnin ne. Ban sani ba ko kun fahimta. Ba ayar tana cewa me yasa kake wa'azin da kai baka aiki da shi ba. A'a, ayar tana cewa me yasa baka aiki da abin da kai wa'azi akai. Ina fata mun fahimta. Wannan zai zama shine fa'idar mu ta farko daga cikin fa'idoji. Na farko, Ibnu Kathir Allah ya masa rahama ya ce wal gharad, abinda ake so a isar na sako a cikin wannan aya, anna Allah ta'ala dhammahum ala hadha as-sani' wa nabbahahum ala khata'ihim fi haqqi anfusihim haythu kanu ya'muruna bil khairi wa la yaf'aluna wa laysa al muradu dhammuhum ala amrihim bil birri ma'a tarkihim lahu bal ala tarkihim lahu. Yace wannan ayar abinda saƙon ke ƙunshi a ciki shine Allah Maɗaukakin sarki yana tuhumar su ne akan mummunan aikin da suke yi, kuma shi yasa ya tuna musu cewa sun yi babban kuskure da ba sa yin abin da suke karantarwa. Ba manufar ayar ita ce me yasa suke umarni alhali ba sa aikatawa ba. A'a, manufar ayar ita ce me yasa ba sa aikatawan. Fa innal amra bil ma'rufi ma'ruf, domin yin umarni da kyakkyawan aiki shi wani kyakkyawan aiki ne mai zaman kansa, wa huwa wajibun alal alim, wajibi ne akan malami yayi ko da shi baya aikatawan. Ina fata an fahimci wannan. Fa'ida ta biyu da wannan ayar take nuna mana shine wajibi ne akan malami yayi wa'azi, ya karantar da daidai, kuma wato ya zama jagora ne na mutane ta hanyar da mutane za su ce a bi aikin malam tare da faɗarsa, ba a bi faɗin malam kar a bi aikinsa ba. Ibnu Kathir ya ce dangane da wannan fa'ida, lakinnal wajiba wal aula bil alim, abin da ya zama wajibi kuma ya fi dacewa da kowane malami, an ya fa'alahu, shine ya rinka aikata abin da ya yi umarni ɗin nan, ma'a man amarahum bihi, tare da waɗanda ya umarce su da shi. Wala ya takhallafu anhum, shi kar ya zama yana baya su kuma suna gaba da shi. Kama kala Shu'aibu alaihi salam, kamar yadda Annabi Shu'aibu ya faɗa cikin abin da Allah ya ce wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an. Fa kullum min al-amri bil ma'ruf wa fi'lihi wajib.
Ya ce umarni da kyakkyawan wajibi ne, sannan aikatawar ma wajibi ne. La yasqutu ahaduhuma bi tarkil akhar. Karka ce ɗayan ya faɗi a kanka saboda baka yi ɗayan ba. Ma'anar wannan shine ayar bata zama hujja ga malami saboda ya ce kar a yi abu kaza shi kuma bai yi, shi kuma ya yi, ko ya ce a yi abu kaza mai kyau shi kuma bai yi ba, sai ya ce bari ya daina faɗa ba. Idan ya haka ya tara wa kansa laifi biyu kenan. Shi bai hana ba kuma ya aikata. Ina fata an fahimta. Ko kuma shi bai ce a yi ba kuma shi ma bai yi ba, sai zama ya tara wa kansa laifi biyu. Laifi ne malami ya zama yana umarni kuma ba ya aikata umarnin, amma laifin ya fi yawa idan bai aikatan ba kuma bai ce a aikata ba. Idan ma shi ya san ba zai yi ba to ya faɗa, akwai waɗansu za su yi. Idan ma shi ya san dole sai ya yi saɓon, ya hana, akwai waɗansu za su bari. Wannan ya fi dama-dama akan malamin da baya hanawa kuma yana aikatawa, ko kuma baya umarni kuma shi ma baya aikatawa. Saboda haka malami abin da aka fi so shine ya zama ya yi umarnin kuma an yi aiki tare da shi, ya hana kuma shi ma ya bari tare da mutane. Amma gara-gara wanda ya ɗauki ɗaya daga cikin laifuffukan akan wanda ya kwashe duka biyu, shi bai hana ba kuma shi yana aikatawa, ko shi bai yi umarni ba kuma shi ma baya aikatawa. Ina fata an fahimci wannan fa'ida. Don haka kar ka taɓa zargin malamin da kaga yana wa'azi akan abu sai kuma shi bai aikata ba, sai ka ce ai wa'azinka na banza ne. A'a, kar ya tara wa kansa laifi biyu. A'a, ma'aziratan ila rabbikum, shi ya sauke nauyi a wurin Allah, nauyin da Allah ya ɗora masa na isarwa, ko da shi bai aikata ba. Amma abin da aka fi so shi ma wala tansau anfusakum, kar shi ma ya manta da kansa. Amma don ya manta da kansa ba uzuri ne cewa kuma kar ya gaya wa waɗansu ba, saboda zai zama ayoyin Allah sun zama ba a isar da su ba zuwa ga mutane. Ina fata mun fahimta. Fa'ida ta uku ita ce wannan aya tana tsoratarwa ga malaman addini. Wannan aya tana zama kusa akan kowane malami mai wa'azi. Duk wanda zai karanta ayar Allah ya ce Allah ya ce a yi kaza, to hujja ta fi ɗoruwa a kansa lokacin da yake faɗa kafin ta ɗoru a kan wanda ya faɗawa. Sannan duk malamin da zai ce abu kaza haramun ne, wannan ya fi haɗari ya aikata abun sama da mutumin da ya gaya masa kar a aikata, saboda shi ya sani kuma saƙon daga wurinsa ya fito. Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora masa amana ta cewa ya isar kuma ya aikata, sai ya isar shi kuma ya ƙi ya aikata. Wannan aya tana tsananin tsoratarwa akan malaman addini. Malam Ibnu Kathir ya ce, lakinnahu wal halatu hadhihi madhmumun ala tarki at-ta'ati wa fi'lihi al-ma'siyah li'ilmihi biha wa mukhalafatihi ala basira, fa innahu laysa man ya'lamu kaman la ya'lam. Ai wanda ya sani ba daidai yake da wanda bai sani ba. Sai kawo hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama masu ƙarin sharhi akan wannan aya da kuma tsananin tsoratarwa akan malaman addini. Bari mu karanta guda uku daga cikin su, Allah ya sa su zama nasiha a gare mu. Hadisi na farko, al-Imam Tabarani ya ruwaito shi daga Jundub ibn Abdullah, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, mathalul alimi alladhi yu'allimu an-nasa al-khaira wa la ya'malu bi, kwatankwacin malamin da ke koyar da mutane wani abu mai kyau shi kuma baya aiki da shi, kamathali siraji yudhi'u lin-nasi wa yuharriqu nafsa, kamar fitila ce tana haskaka wa mutane wuri, ita kuma tana ƙona kanta. Wannan hadisi Albani ya inganta shi a cikin Sahihul Jami'is Saghir. Hadisi na biyu shine hadisin da Anas dan Malik ya ruwaito kamar yadda yake cikin Sahihu Ibn Hibban, kuma Ibn Hibban din ya inganta shi, Albani ma ya inganta shi, Allah ya musu rahama, a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, marartu lailata usriya bi ala unas, ranar da aka kai ni sama na kai ziyarar aiki a aljanna da wuta, na je na wuce waɗansu mutane sai na gansu a cikin wuta, tuqradu shifahuhum wa alsinatuhum bi maqarida min nar.
Wato ana yanke, ana guntule labbansu da harsunansu da waɗansu almakasai irin na wuta. Qultu man haula ya Jibril? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na ce da Jibrilu, ya Jibril, su waye waɗannan? Ƙala Jibrilu sai ya ce da shi, haula khutaba'u ummatik alladhina ya'muruna an-nasa bil birr wa yansawna anfusahum. Ya ce waɗannan su ne masu huɗuba daga cikin al'ummanka waɗanda suke umartar mutane su yi amma su kuma ba za su aikata ba. Allah ka tsare mu. Hadisi na uku daga Usama ibn Zaid, Allah ya ƙara yarda a gare shi, wanda yake cikin Sahihul Bukhari da Muslim, wanda ya mafi tsoratarwa akan dukkan waɗannan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, yuja'u bir rajul yawmal qiyama fayulqa fin nar. Za a zo da mutum a ranar kiyama sai a jefa shi a cikin wuta, fatandalika bihi aktabuhu, sai hanjin cikinsa su zazzago saboda tsananin wuta ya sa sai cikinsa ya fashe, sai hanjin cikinsa ya fito. Fayaduru biha fin nari kama yaduru alhimaru biraha, sai mutum ya rinka zagayawa yana wato kekkewayawa a cikin wuta kamar yadda jaki ke yi a maɗaurinsa. Fayutifu bihi ahlan nar fayaqulun, sai a rinka kewayawa da shi a jikin 'yan wuta suna ganin shi, sai su rinka ce, ya fulan ma asabak, ya wane, ya malam, me ya same ka? Alam takun ta'muruna bil ma'ruf wa tanhana 'anil munkar, ba kai ne kake umurtar mu da kyakkyawa kuma kake hana mu mummuna ba? Fa yaqulu, sai ya ce da su, kuntu amurukum bil ma'ruf wa la ati wa anhaakum 'anil munkari wa ati. Duk abin da nake ce ku yi ni bana yi, duk abin da nake hana ku kuma ni ina aikatawa. Wannan shi yasa aka mun irin wannan sakamako jaza'an wifaqa. Allah Ubangiji ka tsare mu. Don haka waɗannan da muka karanta duka sai su zamo mana wa'azi da gargaɗi akan dukkan abin da muke karantarwa, mu yi ƙoƙari mu ma mu yi aiki, saboda wannan yana nuna haɗarin da yake kan malami sama da yake haɗarin da yake kan sauran mutane. Allah Ubangiji ka fitar da mu. Fa'ida ta gaba ita ce wannan aya tana nuna mana mummunan ɗabi'a ta ahlul kitab, wanda galibinsu wannan shine aikinsu. Za su ce waɗansu su yi amma su ba za su aikata ba, kamar yadda kuke yawan ganin labarai munana akan da yawa daga cikin malamai waɗanda suke musamman malamai na addinin Kirista ko malamai na Yahudawa, wanda za ka ji malami a cikin cocinsa yana amfani da matsayin cocinsa wajen yin amfani da matan mutane, wajen karɓan kuɗaɗen mutane, wajen abubuwa da yawa na munanan da kullum za ka rinka ji. Ko ka ji wani ma an haɗa baki da shi an yi kidnapping ɗin wata daga cikin ma'abotan cocinsa, kuma an nemi ɗaya daga cikin ma'abotan mijinta shi kuma ya biya kuɗi, wanda kullum kana ganin irin wannan a cikin jaridu. Allah Ubangiji ya tsare. So duk malamin addinin musulunci da ya wani aiki daga cikin irin wannan, to kar ka ɗauka ayar tana magana akan Ahlul kitabi ne kaɗai, a'a, har da shi ma yana ciki, kuma nasa sai ya fi muni, domin shi ya faɗo cikin al'ummar da ta fi kowace albarka, wanda idan ka ha'ince ta to laifinka ya fi wanda ya ha'inci al'ummar wani annabin daban. Shi yasa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, wato duk mutumin da Allah ya bashi kiwon waɗansu mutane sai ya ha'inci waɗannan mutanen, to annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan mutum ba zai samu aljanna ba. Wannan hadisi ne da Nana Aisha, Allah ya ƙara yarda a gare ta, take cewa annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗa dangane da wato mutumin da Allah ya bashi kiwo, ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan yamutu yawma yamut wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alaihi aljanna. Yace duk mutumin da ya mutu alhali yana cutar al'ummarsa, yana ha'intar su, kaga al'umman manzan Allah kenan sallallahu alaihi wasallama, ya ce to sai Allah ya haramta masa aljanna. Allah ka tsare mu. Fa'ida ta gaba ita ce ayar tana nuna mana da Allah ya ce wa antum tatlunal kitab. Ashe ya nuna asali malami da zai karantar da addini a cikin littafi ya kamata ya rinka samo abun da zai karantar ba daga kwakwalwarsa ba. Saboda allazi ya'muru bil ma'ruf ata'muruna nasa bil birri, ya kamata ya zama Tatluna alkitab, a cikin littafi zai karanta ya samu. Don haka duk malamin da yake karantarwa ya rinka yin karatu bisa ga abin da ya gani a cikin littafin Allah. Shi yasa Allah ce fadhakkir bil Qur'an, in za ka yi wa'azi, ka yi wa'azi da alqur'ani, man ya khafu wa'id. Fa'ida ta gaba ita ce karanta littafin Allah yana amfanar da wanda yake karantarwa ɗin, ya ƙara masa yin aiki na alheri. Yawan karatun littafin Allah da karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan yana sa mutum ya ƙara yin aiki na daidai. Ku lura da wannan, Allah ya ce a ta'muruna nasa bil bir wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab. Ta yaya za ku manta kanku alhali kuna karanta littafi? Ai bai dace wa wanda yake karanta littafi ya manta kansa ba kenan. Don haka wanda ya fi kowa dacewa da ya yi daidai shine wanda yake karanta littafi. Don haka ci gaba da karanta littafin Allah zai sa ka yi daidai da yardar Allah. Fa'ida ta gaba ita ce, wato duk mutumin da yake karantar da abin da shi baya aiki da shi, to wannan daidai yake da mahaukaci. Kai kusan gara ma mahaukaci a kansa. So da in asalin mahaukaci da mutum yake gani ne a yanzu a zahiri, ai ba za a yi masa hisabi irin naka ba. Amma kai bayan ka zama kuma gara mahaukacin marar hankali akan mahaukacin mai hankali. Ban sani ba ko kun fahimce ni. Gara mahaukaci marar hankali akan mahaukaci mai hankali. Saboda wannan malami da ke wa'azi baya aiki da shi mahaukaci ne, amma yana da hankalin ai. Shi yasa Allah ya ce afala taqilun, baku da hankali ne? Yayi aiki irin na marasa hankali, amma shi kuma yana da hankalin. Ai gara marar hankali yayi aikin rashin hankali akan mai hankali yayi aikin rashin hankali. Allah ka tsare mu. Don haka dai wannan sai zama nasiha ce wato a gare mu gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya sa mu yi aiki da wannan nasiha. Ya ayyuhar rajulul muallimu ghayrahu halla li nafsika kana dhat ta'limu tasifu ad-dawa'a li dhi saqami wa dhiddina kayma yasihha bihi wa anta sakimu ibda bi nafsika fanhaha an ghayyiha fa idha intahaita anhu fa anta hakimu fa hunaka yuqbalu ma taqulu wa yuhtada bil qawli minka wa yanfa'u at-ta'limu la tanha an khuluqin wa ta'ti mithlahu 'arun 'alayka idha fa'alta 'azimu. Abu na ƙarshe shine wato nasiha ce a dunkule ga dukkan malaman addini da dukkan masu karantar da mutane addini da dukkan masu wa'azi da sunan addini, da cewa kowa ya yi yanda zai tserar da kansa daga haɗarin da ke cikin wannan aya na nisyanun nafsi ba'da al'amri bil ma'ruf ko annahyu anil munkar. Abin da zai sa mutum ya samu damar fita daga haɗarin da ke cikin wannan aya shine mutum ya zama alimun rabbani. Al'alimun rabbani shine irin wanda Allah ya umarni dukkan malami ya zama malami mai tarbiya, malami mai aikin da ya dace da karatunsa. Wannan shine Allah ya ce walakin kunu rabbaniyin bima kuntum tuallimuna alkitab wa bima kuntum tadrusun. Dukkan ku malamai ku zama mutane rabbaniyai. Mutane rabbaniyai su ne waɗanda suke karatu kuma suke karantarwa. Wani malami a Sheikh Dr. Abdullah ibn Muhammad al-Jirfali ya rubuta waɗansu fa'idoji guda 15 da ya kamata malami ya kiyaye don ya zama malami rabbani. Barin ɗan karanta mana su a gurguje saboda su zama nasiha gare ni da ku gaba ɗaya. Abu na farko da zai sa mutum ya zama malami rabbani shine at-tamassuku bi nususil kitabi was sunna. Mutum ya zama yayi riko da nassoshin Alqur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da su kake aiki kuma da su kake karantarwa. Kar ka fita daga abin da ke cikin Alqur'ani da hadisi. Wannan shine matakinka na farko akan zama malami rabbani wanda za ka fita a wurin Allah kuma ka fita a wurin mutane. Fa'ida ta biyu ita ce, abu na biyu shine mutum ya zama mai ƙoƙarin himma wajen ƙara neman ilimi. Mutum kuma ya zama duk abin da zai karantar ya san abun ne, kar ya karantar da abin da bai sani ba, kar ya rinka faɗan abin da baya da hujja cewa ya gane cewa da gaske saƙon Allah ne. Wannan shine al-ma'rifatu tamma. Mutum ya zama yana da cikakken ilimi na yaƙini akan abin da duk zai faɗa. Abin da duk mutum ya san bai sani ba, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Abu na uku Shine mutum ya guji yin ƙarya bayan ka sanin kuma ka faɗi abin da ba shine abin da ka sanin ba. Idan ka san Allah ya ce kaza, to in ka zo abin da Allah ya ce kaɗai za ka faɗa, sai ka yi sharhi da ƙarin bayani da ya dace da abin da Allah ya faɗa, ba abin da ya dace da son ranka ba. Ma'ana kar mutum ya yi amfani da abin da Allah ya ce don shi ya gina kansa. A'a, ya yi amfani da abin da Allah ya ce don ya gina addinin Allah, ko da zai rusa kansa shi idan ya faɗa. Abu na huɗu shine mutum ya zama yana da sari'u, wato mutum ya zama sari'ur ruju'i anil khata. Mutum ya zama yana da saurin wato dawowa daga kuskure. Idan ya gane kuskurensa, ya gaya wa mutane cewa abu kaza kuskure ne, na gane. Sannan mutum ya zama yana da karɓar nasiha da gyara idan an gyara masa. Kada ya zama shi sai dai ya gyara wa waɗansu amma shi ba za a gyara masa ba, saboda shi malam ne, ba za a ce bai yi daidai ba. Duk lokacin da aka ce masa kaza kuskure ne, ya karɓi kazan kuskure ne idan kuskuren ne. Idan ba kuskure ba ne kuma kar ya faɗa, sai ƙoƙarin yin bayanin menene daidai ɗin don a gane, amma ba wai don saboda ya kare kansa da matsayinsa cewa shi ba zai iya kuskure ba. Abu na biyar shine mutum ya zama yana da malamai. Kar mutum ya kai lokacin da yake ji cewa shi yanzu shine number one citizen a cikin malaman addini, sai dai a karɓa a wurinsa, shi ba zai karɓa a wurin waɗansu ba. Duk lokacin da mutum ya ga ya ji cewa yanzu shine babban malamin da baya da malami, to ya ɗauki hanyar wato dafa kansa kenan. Ya rinka ji cewa duk abin da zai faɗa akwai malaman da zai rinka jingina maganarsa zuwa gare su. Abu na shida shine mutum ya zama yana wato yin istishhadi in yana wa'azi, ya rinka jingina magana zuwa ga malamai, musamman magabata. Wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, saboda mutane su rinka gane girman magabata ba girmansa shi yanzu da yake kallon su ba. Ya rinka ɗora credit ga inda ya karanto, domin duk abin da ka samu na karatu waɗansu sun riga ka ɗebowa ka yi, to ka rinka jingina musu saboda mutane su rinka gane darajar magabata ba darajar kai kanka da kake gabansu ba. Fa'ida ta gaba ita ce mutum ya zama yana nesa-nesa da aibanta waɗansu, yana nesa-nesa da zagin waɗansu, yana nesa-nesa da wato abin da zai sa shi ya rinka gina kansa don ya rinka rusa waɗansu. Duk abin da mutum zai faɗa, kar ya zama sai ya take wani kafin shi ya hau wurin. A'a, je ka, Allah baya hana ka zuwa inda kake so ka je saboda wai wani ya je wurin. Ina fata an fahimta, ba sai ka goge wani kafin ka rubuta sunanka ba, kana iya rubuta sunanka a ƙasan nasa ko a saman nasa. Don haka duk lokacin da mutum ya zo karantarwa, in zai yi karantarwa ta sunna, to ya rinka gujewa sukan waɗansu mutane da su ma suke yin nasu karatun, ba sai ya danne hasken wani kafin shi ya kunna nasa hasken ba. Fa'ida ta gaba ita ce mutum ya zama yana yin karantarwa tare da girmama na gaba, musamman shugabanni, shugabanni na addini da shugabanni na mulki. Kar mutum ya zama yana ɓata karatunsa ta hanyar faɗa da mutane, sai zama idan yana faɗa da shugabanni ba zai samu damar da zai isar da karatun ba. Kullum rigimarsa da shugabanni da rigimarsa da 'yan siyasa, sauran karatun kuma bai samu shiga ba. Fa'ida ta gaba ita ce mutum ya zama yana gujewa duk abin da zai sa ya rinka fito da kansa. Mutum ya zama su jama'a su gane cewa ya kai wuri kaza, amma ba shi ke ce ya kai wuri kaza ba. Kuma mutum ya rinka gujewa yabon kansa, yana faɗar shi yayi kaza, shi yayi kaza. In akwai ta falala ya rinka jingina ta zuwa ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa'ida ta gaba ita ce mutum ya yi ƙoƙarin karantar da mutane a cikin masallaci. Wannan shine asalin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam da aikin magabata. Kar mutum ya fi ba da hankali wajen wa'azi da lakcoci inda aka taru. A'a, karatun cikin masallaci ya fi ɗura wa mutane tarbiya sama da karatu na wurin lakca da kuma na social media. Fa'ida ta gaba ita ce malami rabbani shine wanda yake ƙoƙarin kiyaye farillai, kuma yake ƙoƙarin gujewa abubuwa na abin da Allah ya haramta. Duk inda almajiransa suka gan shi, su rinka gane cewa shi ƙuduwa ne akan ayyuka wanda ake magana na farillai. Amma a ga malamin addini yana wasa da sallah, malamin addini yana da kuɗin da zai ba da zakka bai bayar ba, malamin addini wasu abubuwa na wajibai shi bai aikata ba, malamin addini abubuwa na haram ana aikatawa tare da shi. A'a, wannan bai dace da zama malami rabbani ba.
Abu na gaba shine malami ya zama wato yana jin tsoron kar fitina ta zo wa al'umma ta hanyar harshensa. Kullum in malami zai yi magana, ya tsaya, ya zauna, ya yi tsam, ya tsara me zai faɗa, saboda kalma ɗaya tasa tana iya rusa abubuwa da yawa na alheri a al'umma, tana iya kawo wata fitinar da ba za ka iya kashe ta ba, shi kuma ya riga ya kunna ta. Saboda haka mutum ya rinka kiyaye harshensa akan abin da zai faɗa, kar ya faɗi wata magana da za ta rusa al'umma a madadin ta gina ta. Fa'ida ta gaba ita ce mutum ya rinka girmama malamai kuma ya rinka son ɗaliban ilimi. Duk malami rabbani zai zama yana girmama sauran malamai masu karantarwa, bai rena su ba, ɗaliban ilimi kuma yana ƙaunansu saboda ya rinka ƙara musu ƙwarin gwiwa, ba zai rinka sa yana rena su kuma yana take su ta yanda su kuma za su rinka ganin sai dai su yi masa hidima, shi kuma ba zai musu ba. Fa'ida ta gaba ita ce duk inda ya zama akwai shubuha, to malami ya rinka gujewa wurin. Ko da abin ya halatta, idan ya san wannan abun zai zubar da mutuncin malantar ko ya taɓa mutuncin addini, to mutum ya guje masa, ya haƙura da shi, ballantana shubuhan da bata halatta ba. Shi yasa a ji malami a cikin harka ta wata kwamacala wadda za ta iya sa a ce malam wane an haɗa cuwa-cuwa kaza da shi, malam wane tare da su ake kaza, duk irin wannan malamin addini duk yawan mutuncinsa da ya zuba, yawan rage mutuncin addini ne. Duk yawan mutuncinsa da ya ɗagu, yawan ɗaga mutuncin addini ne. To ko don addini ya rinka kiyaye ina zai je, ina za a ji hannunsa a ciki, ko sana'a ce ya tsaya a cikin sana'ar da a cikinta akwai mutunci, ba sana'ar da a cikinta wato za ta zubar da mutuncin addini ba. Abu na 15 na ƙarshe shine mutum ya zama wato yana kama da malamai idan an gan shi. Idan malamin addini ne, to sai ya rinka ko ina ya je ba za a ce wannan bai yi kama da malamin addini ba, saboda ɗan ƙaramin abu a wurin mutum ammi ko jahili sai ya sa ya rusa malamin, ba zai sake karɓar wani abu a wurinsa ba ko da gaskiya ce, saboda bai ga yayi kama da malam ba. Allah ya sa mu dace. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.